الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق حاتم العتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. أسأل الله أن يجعلنا من أهل السداد. يا همة الشيخ اقري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ترى العبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yan uwa suna tambaya na akan mas'ala na sallan juma'a da abubuwa suka yawaita a kai. To alhamdulillahi, gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu da abubuwan da muka ji malamai kowane ɓangare yake ba da fatawansa. Wasu sun ɗauki cewa za a yi sallah a masallaci mutane 12 saboda ma zahara zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu sun tafi akan mazahib, tunda sallan juma'a ana yin ta da mutane 12, to da mutane biyu ma za a yi, tunda mutane biyu su ne matakin jam'i. To abin da kamar ainihin matsalan aka bari aka je ana tattauna wani matsala daban. Wannan matsala ba na fiƙihiyya ba ne kawai, matsala ne tsakanin fiƙihu da ɗibbu. Matsala ne tsakanin fiƙihiyya da ɗibbiya. Sai dai a ce babu amnu. To in babu amnu, to sai a san wani hukuncin da ya kamata kuma a tsaya a kai. Amma malaman fiƙihu ba su iya kawo hukuncin su ce dole a yi sallah haka kawai ba. Wannan ba ana nufin cewa mutum ya yi sallah su 12 bai yiwu ba ko ya yiwu ala ikhtilafil mazahib, ba wannan ake magana ba. Menene yake aka ce yake cikin mutane wanda zai cutar da mutane, a kansa ake magana a nan. An ce akwai cuta ne wanda cutar nan ta shigo duniya, wanda yanzu ake tsoronta. Cutar nan ana iya samun mutumin da baka san daga inda yake ba, in ya zo ya shigo muku da shi, shi ma ba zai san yana da cutar a jikin shi ba. Zai zo kuma cuta ne muta'addi, ba cuta ne wanda baya ta'adda ba. Kuma doktanci an tabbatar da cuta ma mai ta'adda, tunda manzo Allah ya ce ka saba wa, ka kauce, ka guje ma mai ciwon kuturta kamar yadda zaka guji zaki. Allah ne kuma mai ba da cuta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka guje masa kamar yadda aka guji zaki. Dan me aka ce? Saboda cuta ne muta'addi. Amma ba ce maka ka kaucewa mai hawan jini ba, dan hawan jininsa ba zai ta'adda ya shiga jikinka ba, amma wancan zai iya ta'adda ya shiga jikinka. Kusan rikicin akan nan ake magana ba. Wannan mai ciwon da zai zo da shi din, yanzu mutum zai iya shiga Abuja watakila, ko ya je Lagos ya dawo. Ba dole ba ne ya ce muka zo daga Lagos, amma in ya zo masallaci za ku ce daga ina kake tukunan ka yi sallah da mu? Ba zai yi ba. Ina ganin asalin mushkilar rikicin akan wannan. Tunda in dai aka buɗe masallaci za a yi sallah, kawai an ce kawai kowa ya zo sallah ne, ba ce da mai lafiya da marar lafiya, wanda ya san ba da lafiya kar ya zo, wanda ya san yana da lafiya ya zo, ba haka ba ne. Babu kuma abin da ake gwadawa, kawai ana kira hayya alal salati, ku zo wajen sallah, amma da mu kai musulmi ne lokaci zaka zo. So sai aka ce to ga wata cuta da ta shigo cikin al'umma, wannan cutar in ta zo ana iya ɗaukanta akan hanya, ka je ku yi gaisuwa kawai da mutum ka ɗauki ciwon amma baka san ka ɗauka ba. Wannan kusan abin da ake tsoro kenan, ba wai dan a hana cewa a yi sallah ba. Idan mutum ya ce an hana a yi sallah ne, ni ina ganin cewa in ya faɗa haka watakila yana da irin dalilinsa. Idan kuma wanda suka ce a'a, mu ba mun hana a yi sallah ba ne, tsoron wannan abin ne. Shi shari'a ana dubawa a ga in mutum aka ce ba ka da lafiya, kamar watan azumin nan, sai yanzu na sha ruwa, sai aka ce me yasa ka sha ruwa? Ce ina da wani ciwon kai ne da nake yi, sai na ji alaman kaman ciwon kan zai zo. Ba za a ce kai azumi 61 ba, ɗaya za ka rama. Kaga ashe shari'a ta ba da kofan in an ga wani abin da zai tsoratar kenan a dakatar kenan da wannan. Kuma kowa ya sani a ɓangaren hanci, in dai mutum ya yi karatu ya san akwai wannan irin ahkam ne. To in akwai abin da ake tsoron kar wani ya cutu, kar a nashara a halaka, wala talqu aydikum ila tahluka, sai malam wanda suka ce to shikenan a ba da hukuncin kowa ya yi sallah a gida.
Kowa ya sallah a gida. Sai waɗansu sai suka ce a su ba su yi sallah a gida ba, suka fito waje. In Allah ya kada su kenan, idan kuma abin ya same su an rubuta musu kenan. Amma wanda ya kiyaye shi kuma ba za ta tambaye shi a ce dan me ya kiyaye ko kuma Allah ya kama shi ba. Allah ba zai kama mutum da wannan ba. Wannan shine iya gaskiya. Idan mutum ya tsaya ya sallan juma'a a gida, ya yi sallan azahar shi kadai, a wajen Allah ya sallan juma'a. A wajen Allah ya sallan juma'a. In ana so a gani a ce to ciwon nan ya ɗauke, wanda ya so ya je masallaci, wanda ya so kar ya je, a nan sai a gwada. In mutum bai je ba sai a bar hukuncin da bai je ba, saboda ba mutum ɗaya ba ne yake iya ba da wannan, ya yanke wannan hukuncin. Faƙihai da su ba da nasu, adibba'u da su ba da nasu. Idan an duba an ga cewa na adibba'u ba su da amana ne, su faƙihai me suka tabbatar da cewa rashin amanan ya warware, da shi za a yi amfani. In ba a samu haka ba, tafiya akan hakan aula wa afdalu shine za a zauna lafiya. Awwa, in mutum ya yi sallah a duk inda ya sallah, sallar ka na azhar shine sallar juma'a wajen Allah, domin uzuri ne. Me ya hada ka zuwa masallaci? Mana ahul uzuru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi shara tun zamanin sa, ya fita yaƙi, ya ce mun fita yaƙi, akwai wanda suke zaune a gida, amma duk abin da muke da shi muka samu a wajen Allah, su ma sun samu. Sai da Aisha ta ce ya Rasulullah, to ai su ba su fita yaƙin ba. Sai ce mana ahumul uzuru, uzuri ne ya hana su. To wannan ma uzurin shine wannan abin da aka wanda baka sani ba, shine da shi kuma ake amfani, shari'a ta da ya amfani da wannan. Wallahu alam.
Na'am. Karmakallawa, akwai masu ganin cewa to tunda har an ba da dama a je kasuwa a yi siyayya, menene zai hana cewa kuma kar a je masallaci?
Eh, wanda suke faɗan hakan sai a lura, shin masu faɗan abin su ma a ɗimoci suke ko a nutse suke? In ka lura a ɗimoci suke.
Na'am.
A ɗimoci suke. Wanda ya bayar ɗin ana gaya musu cewa ka kulle mutane za ka kashe su, ba abinci. Eh gaskiya ne, in aka kulle ka ba abinci, ta ina za ka samu? Kowa ne tauhidinsa ya kai ya yi itikadi da Allah, duk wanda yake arzikinsa sai ya zo same shi? Ba kowa ba ne. Saboda haka ilimin ba ɗaya ba ne, wani sai ya bi. To idan an ce an dai volunteers an shiga kasuwar, in aka dawo sai a saurara a ce kuma kwana biyu a ji me ya karu, ko ba haka suke, ba da haka suke auna abin ba?
Na'am.
Yanzu misali awa 24 suke aunawa, an karu ko ba karu ba. Awa 24 kuma ya kwa da suke gwadawa su a su, ko da yake ana zargin suna yi da neman kuɗi ne, kuma akwai kuɗin a ciki. To bayan kuɗin sai a duba ciwon yana nan ko babu, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Yanzu misali ka ganci a Gombe sun fito, yanzu kaga a Kano wanda suka aka haɗa bakin farko da su, an ce kowane rana na ba su 60,000 ne, haka na je ci. An daina ba su kuɗin, suka ce to su kuma suna da lafiya su dama da kuɗin da ake ba su ne suka ce suna yi. To kaga wannan an shiga cikin ɗimuwa. To gwamnatin da suka haɗa baki da hakan dan a samu kuɗin, in ba a samu ba kaga laifinsu da suka ɗauka na cewa akwai babu, mu Allah bai kama mu, su ne suke da wannan abu a wajen Rabbul Izzati.
Na'am.
Saboda kai in ka fita baka je akan wannan ba, za a iya ci maka mutunci. Wannan shine abin da zaka duba.
Na'am, na'am, na'am.
Idan ka fito aka kama ka da ƙarfi aka kai ka, ya za da kai? Yanzu ma na jin haushin ka, za a iya cewa ka yi tari, sai a ce kana da shi, sai a kama ka ja kulle ka a ɗaki a kulle. Yanzu misali ga na Gombe wanda aka nuna, in da gaske ne hakan ya faru, su ana musu suna wasan ƙauraye ne a ciki. Me aka ce aka yi? An ce ana samun kuɗi in aka ce. To gwamnatocin sun lura da su al'umma ne, suna amin suna gadin al'umma ne, ko kuma suna aiki ne akan son zuciya? Idan sun tafi akan son zuciya ne, Allah zai bayyana shi. Kuma idan muka tafi akan ainihin abin da suka zo da shi, Allah ba zai tambaye mu ba. Su waye aka ba su amanan mu? Su ne Allah zai tambaya.
Na'am.
Wannan shine.
Allah ya saka.
Wallahu a'lam. Na'am. Jiya muna cikin Ishbana Alƙali Iyad, muna magana akan ciyarwa na manzo Allah. Akwai Ja'far bin Muhammad daga babansa, daga Ali bin Abi Talib karramallahu wajahu.
Anna Fadimatu qabihat idran, sai da Fadimatu ta dafa abinci na abincin safiyanta, wajahat aliyan ila nabi sallallahu alaihi wasallam liyatagadda ma'aha. Sai na Ali sai fuskance ta dan su je su ci abinci. Fa amarha fa garafat min hali jami'in nisa'i, sai ya ore ta ta ɗiba ta ba wa matan manzon Allah abincin sahfatan sahfatan, kowa a irin abin da suke cin abincinsu. Sun malahu, sannan a iba wa manzon Allah, sannan Aliyu, sannan nata. Sun marafa tilkidar, sai ta buɗe wajen abincin, wa yana halata fidu abincin bayan ta iba ta ba wa matan manzala, ta iba wa manzala, ta iba wa Sayyidina Aliyu, ta iba nata, kuma ta samu abincin yanda yake kamar yanda yake ba taɓa komai ba. Qalat fa akalna minha ma sha Allah, muka ci abin da Allah ya so mu ci, ma'ana bai kare ba. Wa mara nabi Umara bin al-Khattab, sai na Rasulullahi ya hori Sayyidina Umar dan Khattab an yi zawi da 400 rakabin min al-ahmasi. Manzala ya ce sai na Umaru ya ba wa mutane 400 guziri daga cikin humusi. Faƙala ya ce, ya Rasulullahi, ma hiya illa aswa'u, ai sa'in ba yawa, ba zai kai a ba wa mutane 400 guzirin da za su tafi yaƙi ba. Sai manzo Allah ya ce masa, izhab, ka tafi. Fazahaba fazawwadahum minhu, sai je a cikin wannan sa'in ya iba yana ba wa kowa guzirin da zai tafi, sai da mutane 400 ya ba su gaba ke ɗaya. Mutane 400 gaba ɗaya da ya ba su ba, sai da suka kai sun ƙare, abincin bai ƙare ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Sayyidina Umar bin Khattab ya ba su haka. Wa kana qadar al-fasili ar-rabil min at-tamr, sai da abinci dabinon yayi saura, kai ka ce tilin ko kuma ɗan raƙumi ne ko ɗan saniya ne wanda yake durƙushe, kowa ya ɗiba ya tafi, amma kuma gashi wa waƙe bi halihi, yana nan yadda yake. Wannan da ya tsorata. Min riwayatin dukkanil ahmasi kenan, wa min riwayatin Jarir, wa mislu min riwayatin Nu'man bin Muqarrin khabarun bi ainihi. Shi ma akwai riwaya na Nu'man bin Muqarrin, wato labarin yadda yake, illa da qala 400 rakabin min Muzainatun, mahaya mutane 400 manzon Allah ya ce a ba su su tafi da shi, mutane 400 a ba su guzirin abin da za su ci. Wa min zalika hadisi Jabiru fi daini abihi ba da mautihi. Jabir bin Abdullahi bayan mahaifinsa ya koma ga Allah, lokacin da ya zo zai biya bashin da ake bin mahaifinsa, wa karkana bazal gura ma'i abihi asalu mali, asalin dukiyan ya ce wanda suke bin babansa bashi su zo, suka zo ya ba su, falam ya ƙabiluhu walam yakun fi samariha sinina kafafa dainihim. Da ya zo wajen raba bashin, ya kira duk wanda suke bin baban shi bashi sun zo, ya kira su ya faɗa musu, sai ya zamo abin da yake tare a lokaci ɗaya ba zai iya biyan su ba. Ba ja ahun nabiyu, sai ya zo wajen manzo Allah ba da an amarahu bi jaddiha. Manzo Allah ya sa ya gaya masa, duk ya gaya manzo Allah ga halin da ake ciki. Manzo Allah ya ce to shikenan. Waja'alha bayadiran fi usuliha kuma shafiha wada'a. Da ya tara waje ɗaya, sai manzo Allah ya zo ya samu kayan, sai manzo Allah ya musu addu'a. Fa fa minhu Jabiru gurama abihi. Jabiru ya dinga biyan wa'inda suke bin baban shi bashi, ya dinga biya, ya dinga biya, sai da ya biya su ga baki ɗaya. Wa faddala mislu ma kanu yajiduna kullu sanatin, kuma suka samu duk abin da suke samu a kowane shekara yayi saura, wanda da ba dan addu'an Annabi Muhammadu abin da aka tara ba zai iya biyan bashin ba, balle su samu abin da suke ajiyewa a shekara. Amma da manzo Allah ya addu'a, Ya biya bashin waɗanda suke bin bashin baban gabaki ɗaya, kuma aka bar musu sauran dukiyar da kowane shekara suna samun kamar haka. Wa fi riwayatin mislu ma aqahum, a wani riwaya cikin misalin abin da ya ba su, wa qala wa kana al-gurama'u yahudan fa'ajabu min dalika, wanda suke bin baban shi bashin Yahudawa ne, sai suka yi mamaki domin su sun san asalin dukiyar ba za ta iya biyan wannan kuɗin ba, ba za ta iya biya ba. Abdullahi bin Zubairu, wannan abu ya faru a kansa. A cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko Abdurrahman bin Aufin, ba wanda ya bar dukiya kaman Zubair bin Awam ko Usman bin Affan, gadansa bai kai yawan na Zubair bin Awam ba, amma sai da aka yi shekara 4 ana biyan gadon bashi. Shi in ka zo wajensa ka kamar ajiyan kuɗi, sai ce shi ɗan kasuwa ne, ba zai karɓi ajiya ba, ka bashi bashi kawai. Saboda in ka ba wa mutum amana ya ajiye maka, in yayi kasuwanci da shi ya samu riba, haramun. Sai dai an yi mu'amala, amma kaga in bashi ne, to kaga kuɗi ya zamo naka, abin da ya rige kawai in ya zo a biya shi bashinsa. To haka Zubair bin Awam ya zo, duk wanda ya zo ya kawo masa ajiyar kuɗi sai ce a shi ba zai karɓa ajiya ba, ka bani aro, duk lokacin da ka zo karɓar kuɗin kawai ka zo karɓa. Shi zai shiga da shi cikin kasuwanci. Lokacin da ya zo rasuwa sai ya kira ɗansa, sai ce Abdullahi, ka ce wa Ubangijin Zubairu ya biya mishi bashinsa. Haka ya ce masa, ka ce wa Ubangijin Zubairu ya biya mishi bashinsa. Sai shi kuma ya roƙi Allah, Allah ka biya wa babana Zubairu bashinsa. To akwai wata gona tasa wanda ake kiranta Bayar Ha'u, gona ce wanda akanta aka saukar da lantana lil birra hatta tunfiqu mimma tuhibbu. Wannan gonar wa'innan yana daga cikin abin shekara 4 yayi a mausimi na aikin haji zai tambaya jama'a da Allah akwai wanda yake bin babana Zubairu bashi, ya zo a biya shi, a zo a biya. Shekara 4 yana kira ana zuwa ana biyan bashi, ana kira ana biyan bashi, sai da aka shekara 4 aka tabbatar da babu wanda yake bin shi bashi. Aka zo aka raba gado, sai da aka samu a wannan shekaran ya bar miliyan 52. Zubair bin Awam miliyan 52 daga gadon tumunin matan. In ka duba, in ka buga shi a cikin Riyadus Salihin, za ka ga kuɗin ya kai miliyan 52 ya koma ga Allah ya bari, wanda ko Abdurrahman bin Auf bai bar wannan dukiyar ba, ko Usman bin Affan bai bar dukiyar ba, amma lokacin da yake kaidil hayati ba a san yana da wannan dukiyar ba. Amma kadara ne kawai, gona a gari kaza, gona a gari kaza, gidaje a waje kaza, da su yayi amfani. To amma ya bar irin wannan dukiyar, amma cewa yi Ubangijin Zubairu ya biya. Kaga idan ka ce Ubangijin Zubairu ya biya, ai shi ya san me suka yi da Ubangijin Zubairu, mu'amalan da suka yi lokacin da dukiya take hannunsa ba a yi mu'amala mara kyau ba. Ya yi iya ƙoƙarinsa cikin toshe abin da zai toshe da ya cika abin da zai cika. To idan mutum ya yi mu'amala da Allah lafiya, to kowane irin abu zai iya yiwuwa lafiya. An gane ko? Allah ka taimake mu. Wa qala Abu Hurairata, Abu Huraira ya ce asaban nasu mahmasatun, wato mutane sun samu yunwa. Ka qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mu hal min shay'in ya Aba Huraira, yana ce masa ya Aba Hirra, hal min shay'in, kana da wani abu? Qultu na'am, sai na ce eh ya Rasulullahi, shay'un min at-tamri fil zuwat, ina da wani abu a cikin abin da yake ɗaukan kaman mu ce jaka, wanda yake ɗaukan guziri abinci, ina da dan wani dabino a cikin guziri. Kala ya ce fa atini bihi, manzo Allah sai ya ce a kawo masa. Fa da khala dahu, manzo Allah da aka kawo jakar sai sa hannu, fa aka rage qabdatan, Sai ebo kamar danki ɗaya, fa basadaha, sai ya zuba a ƙasa, wada abil barkati, sai roki Allah, Allah ya sa masa albarka. Su maƙala ya ce udu ashara, ka kira mutane 10 su ci. Fa aka ruwa ta shabi'u, mutane 10 suka zo suka ci suka koshi. Suma ashara kazalika, aka kira wasu 10 suka ci. Hata a ta'amal jaisha kulluhum, duk mutanen yaƙin sai da suka ci suka koshi. Wa shabi'u, suka koshi. Kala ya ce huzma jita bihi, ka riƙe abin da ka zo da shi, in ji manzo Allah ya ce wa Abu Huraira. Wa da kal yadaka, ka shigar da hannunka, wa qabil minhu, ka ibi yanda zaka iba, wala takabbahu, kar ka zuba. Fa qabaltu ala aksar ma jitu bihi, sai ya ce sai na iba, sai na same shi yadda na zo da shi, wanda yake cikin ya wanda na zo da shi da. Kamar manzo Allah ya ce to yaya ka ji? Sai ce da dai abun bai kai mudu ɗaya ba, amma yanzu na ji ya kai mudu 10. Kuma kayan shi ne, ba kayan wani ba ne, kuma a jikinsa yake, shi yake riƙe da kayan. Fa akaltu minhu, manzo Allah ya ce sai Abu Hurairah ya ce sai muka ci. Wa adamtu hayata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana raye wannan dabinon nake ci. Wa Abi Bakar, zamanin sai na Bakar ma ban gama cin wannan dabinon ba. Wa Umara, zamanin sai na Umaru dabinon bai kare ba. Ila an kutila Usmanu, har sai da aka kashe Sayyidina Usman bin Affan tukunna. Fantuhiba minni fazahaba, shikenan aka ƙwace abin a hannuna, shikenan sai kuma abin ya tafi babu shi. Wa fi riwayatin faqad humiltu min zalika tamr kaza wa kaza min wusqin fi sabilillah, ce wannan dabinon na ibi wuski kaza da kaza. Shi wuski kuma shine dabinon da yake kaiwa ake fara fitar da zakka, amma fa a cikin burgami, a cikin jaka ya ibi wuski, wato gwargwadon yadda za a fara ba da zakka, wanda fa da bai wuce mudu ɗaya ba, amma ya ibi wuski kaza da kaza fi sabilillahi, wato bai san adadin abin da ya iya ba saboda yawansa. Wa zikra misal ajil hikaya fi gazawati Tabuka, an ambaci wannan hikaya a yaƙin Tabuka. Wannan tamra dabino kana bi ashara tamratin, ai ƙwaya 10 ne, ashe asalin dabino ƙwaya 10 ne ba. Wa min aidan hadith Abi Huraira hina asabahu al-ju', sai na Abu Huraira akwai lokacin da yunwa ta same shi, fasta tabahu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bi shi same shi a wani guri. Fa waje da labanan fi qadahin, sai manzo Allah ya zo ya ga akwai nono a cikin ƙwarya, har uhudiya ilaihi, an kawo hadiya, an kawo manzon Allah. Wa marahu an yad'u ahlas sufati, sai manzo Allah ya hori Abu Huraira ya kira ahlus suffa su zo su sha wannan nonon. Ala ya ce fa kunta ya ce ma hadha laban fihim ya Rasulullahi, wannan nonon yaya zai yi mutanen nan ga sunan sun kai 70, a ce an kawo wannan nonon kuma a ce a je a ba wa mutanen suffa, yake faɗa. Fa qultu, sai na ce ma hadha laban fihim kuntu ahaqu an usiba minhu sharbatan ataqawwa biha, ni ne mafi cancanta manzo Allah ya ce in shanye nonon nan kawai saboda dan samu ƙarfi saboda yunwan da nake ji, amma kuma manzo Allah ya ce in je in kira ahlus suffa su zo wajen nonon. Fada autu, sai na je na kira su. Wa zakara amran nabiy sallallahu alaihi wasallam an yasqiyahu, sai ya ambata manzo Allah ya ce in shayar da su. Faj'altu uti rajulan, sai ba mutum ɗayan tsaya akan shingai, in ya sha ya sha ya sha sai ya ce alhamdulillah ya koshi. Hatta yarwa suma yakudul akhar, wani ma ya karɓa, in ya sha ya sha ya sha sai ce ya koshi. Hatta ruya jami'a, sai da dukkan su gabaki ɗaya suka koshi, ko ba su iya shanye nonon da yake kofi ɗaya ba. Ƙara fa akaza nabiyul qada, sai manzo Allah ya ce kawo mu gani ya Abu Hurairata. Wa qala, sai manzo Allah ya ce baqitu ana wa anta, to daga ni fa sai kai yanzu. Uqud, ka zauna, fasharib, ka sha, fasharib, sai ya ce na sha na sha, ni da nake ganin bugun farko ma zan iya shanyewa. Suma qala ishrib, manzo Allah ya ce sha. Wa ma zala yaquluha, manzo Allah bai gushe ba yana cewa to sha mana ya Abu Hurairah.
Ya sha, ya ce na ƙoshi, ya ce sha dai. Wa shari'a ta qultu la wala rasulullahi, ba inda zan iya sawa. Wallazi ba asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya turo ka da annabta da gaskiya, ma ajid lahu masalakan, ba inda zan iya sa wani abu a cikin cikina. Fa akadha alqadaha, manzo Allah sai karɓi ƙwaryan, fahmidallaha, ya gode wa Allah, wasamma, ya ambaci Allah, wa shariba fadalatan, ya shanye sauran. Ya rasulullahi. Eh, wannan manzo Allah kenan. Wannan abubuwan abu ne mai yawa wajen manzo Allah. Irin wannan waƙa'i'un na gigita lamarin al'umma lokaci kaɗan, annabi Muhammad ya shayi, bai gushe ba yana yi. Waɗansu akan hakan suke gane annabin annabi, suke ganewa in banda annabi ba wanda zai yi irin wannan, to sun gane haka. Wa fi hadisi Halid bin Abdul Izza annahu ajazara nabiyya shata, ya yanka wa annabi tinkiya. Wa kana iyalu Khalid kathiran, Khalid bin Abdul Uzza iyalansa suna da yawa. Yudabbahu shata fala tabidu iyalahu, in ya shanya inda za a raba an ya yanka rago saboda gidan, to ba inda za a iya samu walau azman azaman, ko da kashi kashi ne. Wannan nabi akala min hadhihi shata waje ala fadalatu fi dalwi Khalid, manzo Allah ya ci sai sanya kashin sauran a cikin kwanon gidan Khalid. Wada alahu bil barakati, sai addu'a ya ce wa Khalid ya tafi. Fa nashara zalika li iyalihi, ya je ya kai bai san ba irin ragonsa ba ne, shi in ya yanka a gidan ragon baya isan gidan. To gashi nan an yanka a wani guri, annabi ya ci abincin, bayan ya ci kashin ya tara mar, ya yi addu'a ya ce kai gidanka a ci. Shi fa an yanka ragon baya isa a gidan. To amma kuma gashi an ci an bari ne aka ba shi ya kai gidan, amma ya je fi ƙarfin gidan. Eh, zakara wada alau bil barakati fa nasara zalika li iyali fa akalu wa afdalu, suka ci suka bar shi. Zakara habar huddulabi, Imam Dulabi ya kawo wannan riwaya. Wa fi hadisin al-Ujari fi inkahin nabi li Ali al-Fadimata, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aurar wa Sayyidina Ali Fadimata Zahra, annan nabi amara Bilalan bi qas'atin, manzo Allah ya hori Bilal ya kawo akushi min arba'ati amdadin, akwai mudu muddatin nabi huɗu a ciki ko biyar. Wa zahabul jazura, a yanka wani tsohon raƙumi, li walimatihima, da musu walima. Qala fataitu bi zalika, sai na zo masa, fada ana fi ra'asiha, sai soke ta, suma adakalan nasa rubatan rubatan, ayari ayari suke shigowa, ya kuluna minha, suna cin wannan mudu hudun ko mudu biyar, hatta faragu, har suka kare. Wa baqiyat minha fadlatun, suka bar saura, fa baraka fiha, Allah ya sanya albarka. Wa amara bi hamliha, manzo Allah ya ce a ɗauke ta ila azwaji, a kai wa matansa. Wa qala kulna, ku ci, wa imna man gashiya kunna, duk wanda ya zo muku ku ciyar da shi. Bayan bakin da suka zo waliman auren Sayyida Fatima ta Zahra, sannan kuma aka ɗauka aka mayar, aka ce matan da suka zo wajen matan annabi su ma su zo su ɗauka su ci mudu huɗu, kuma bai kare ba. A wa fi hadisi Anas bin Malik ya ce tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aure. Wa sana'at ummi Ummu Sulaimi haisan, sai mahaifiyata ta yanka yar akuya. Waje altuhu fi taurin, sai aka sanya wannan yar akuyan a cikin gida. Fa zahabtu bi ila Rasulullahi, sai na je wajen manzo Allah, fa kala ya ce ba'ahu, ajiye shi a ƙasa. Wada uli fulanan wa fulanan, manzo Allah ya ce a kira mun wani, a kira mun wani, a kira mun wani. Wa mallakita, duk wanda ka gan shi hanya ma ka ce annabi yana kiran shi. Fa da autuhum, na kira su, walam ada ahadan li laqitu illa da autu, ban gamu da wani a hanya ba sai na ce annabi yana kiran ka. Ya je da ci yar akuya, yar akuya ce akan hanya a gida. Wa zakara annahu kanu zuha salasi mi'atin, ya ce wanda ya kira sai da ya kira mutane wajen 300 akan akuya. Hatta mala usuffata, sai da aka cika wajen zaman Ahlus suffa.
Wal hujrata, aka cika ɗakin manzo Allah. Wa qala lahu nabi, sai manzo Allah ce tahallaqu asharata ashara, ayi da'ira mutane goma goma. Wa wada annabi ya dubu ala ta'am, manzo Allah sai sanya hannunsa a cikin abincin, faɗa afi yayi addu'a. Wa qala ma sha Allah an yaqula, manzo Allah ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗa. Fa akalu hatta shabi'u kulluhum, suka ci dukkan sai da suka ƙoshi. Fa qala li, sai ya ce irfa, daga. Fama adari hina wubi'at kanat aksaru am hina rufi'at. Ce ban sani ba lokacin da na ajiye, lokacin abincin shi ya fi yawa ko lokacin da na ɗaga ne bayan annabi da ya ce ɗaga ne, sai na ga abincin kamar ya fi lokacin da na kawo shi yawa. Wa aksaru ahadisi hadhihi al-fusuli salasa fi sahih, wayannan fasalin sun zo da yawa cikin sahih. Wa qad tama ala ma'anan hadisu hadha al-fasl bid'atu ashara min as-sahaba, wanda sahabbai sun kawo irin wannan hadisin yawan abinci, abinci kaɗan ya yawaita a hannun manzo Allah, sahabbai sama da 10 rawahu anhum ad'afuhum, kai fiye da haka min tabi'ina, daga tabi'ai, suma man lan yu'addu ba'dahum, bayan su kuma an kawo riwaya daban-daban. Wa aksaruha fi qisasil mashahura wa majami'il mashhura, wa la yumkinu tahaddusu anha illa bil haqqi, wa la yasqutu al-hadiru laha ala ma unkira minha. Wannan hadisin ya zo kenan haddil mutawatir, ba za a iya karyata shi ba saboda yawan masu riwaya daga kan sahabbai, tabi'ai, wanda suka zo bayan tabi'ai, wanda suka rawaito. Mutane sun yawaita akan yawan abinci, abinci kaɗan ya zama mai yawa a gaban sayyidina Rasulullahi, ko saboda umarnin manzo Allah ko saboda addu'ansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana komai ila yawmil qiyamati. Akwai abin da manzo Allah yi wanda har gobe shine akwai wani dabino ana ce masa ajawaf. Wannan ajawaf dabino ne wanda aka yi don a ƙure annabi Muhammadu akan ana son manzo Allah yana son ya yanta Salmanul Farisa, wanda suke riƙe da Salmanul Farisa kuma ba sa son su saki Salmanul Farisa. Sai suka ce wa manzo Allah za su saki Salmanu amma da sharaɗi, sai dai a dasa dabino. In an dasa dabino, in dabinon ya fara 'ya'ya, sun saki Salmanu, sun yadda ya zamo ɗa. Manzo Allah ya ce to shikenan a yi haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya sa an yi hakan, aka tona rami. Salmanu yana tonawa, manzo Allah yana binnewa da hannunsa mai albarka, yana tonawa yana binnewa da hannunsa mai albarka, yana tonawa yana binnewa da hannunsa mai albarka, sai da aka tona rami 300 da aka tona aka dasa. Akwai rami biyu ko ɗaya sai na Umar bin Khattab shi ya dasa. Shekara ɗaya dabinon sai yaya. Shekara ɗaya dabino, ba kowane mutum ne yake dasa dabino ya ci dabino ba. Za ka iya dasa dabino sai ka mutu tukunna a ci a bayanka, saboda yana ɗaukan shekaru kafin ya yi girma, kafin a fara amfana da shi. Duniya yanzu duk an sami babin karama ne da addu'o'in manzo Allah, wanda yanzu ake yin wasu dabaru-dabaru suke a ɗan ƙanƙanin lokaci. Domin manzo Allah ya yi addu'a wa Anas bin Malikin, shi dabinon su sau biyu yake a shekara. Duk dabino har Allah ma abin da ya faɗa, shajaratun mubarakatun asluha sabitun wa far'uha fis samai tuta ukulaha kulli hinin bi izni rabbiha. Shekara guda Allah ya ce take. To amma na Anas bin Malik da gwada manzo Allah ya ce Allah ya sanya albarka cikin gonarsa, shi a shekara sau biyu dabino yake yaya, saboda addu'a manzo Allah. Ma'ana duk wanda ya ga cewa an yi a yanzu bai daɗe ba yayi daga Annabi Muhammadu. Shine ma'anar da nake son mutum ya gane ya ci albarkan Annabi ko da bai sani ba, kar ya ce malaman gona ne suka gano kaza. A duk min barakata sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To da aka zo a shekara ɗayan sai dabino dukkan 'ya'yan dabino suka yi, sai guda ɗaya bata yi ba. Su kuma saboda taurin kai sai suka ce wa manzo Allah, ta yi ga wanda ga dabino ɗaya bai yi ba. Manzo Allah sai ce Bilal, ya aka yi haka? Sai ce ya Rasulullahi, ai sayyidina Umaru ne ya dasa wannan dabinon rana. Sai manzo Allah ya ce cire, sai ya cire.
Sai ce tona, ya sake tona. Manzo Allah yana dasa ta da hannunsa a lokacin, ta juye ta koma ta dawo, ita ma a ranar ta koma ta riski shekara ɗaya ta fitar da 'ya'yan. Ya ce to yanzu za ku bani shi? Suka ce to shi kenan, tun da ai an cika shi kenan. Ita ce ajawa. Wannan dabinon har yanzu ba wanda ya sake shuka irinsa a duniya. Iya wannan su ne tun zamanin annabi, tushen ne har yanzu su ne, babu ƙari babu rage. Saboda haka manzo Allah shine manzo Allah. Eh, an bar mana abubuwa wanda mu gane annabi saboda mu yi godiya cikin ni'imar da Allah ya ba mu. Wanda dabinon ne wanda ko mutum da sihiri a jikinsa in yana cin shi bakwai bakwai cikin safiya a larinkin kafin ya ci komai, to zai ɓata dukkan sihirin da ke jikin mutum, yana ɓata sihiri. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah. Allah ya ruwa mana asiri duniya da lahira. Allah ya kara mana son manzo Allah. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan ruwa. Allah ka kai guraren da ba su da shi. Allah ka sahale mana, ka ɗauke mana wannan bala'i da ake ciki. Allah muna da kuskure muna ta yi, Ubangiji kar ka kama mu, ka yafe mana dan manzo Allah, kuma ka mana tsallake. Al'umma su sake dawowa su dinga lura, musamman masu mulki. Giyan mulki daban, duk almajirin da ka gan shi, duk yaron da ya karanta alƙur'ani, wannan karatunmu nan dai da ake gani na wanda ake raina su ake ganin su ya ibadin, wannan yaron da mutumin da ya fara karatu daga a'udhu billahi in har ya kai halata halata al-insanu hinu min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura alihim siyabun sundusun khudurun wa istabarak. In dai har mutum ya je nan daga nasi, yaron da aka koya mar Qur'ani ya je nan gurin, to an samu rigan imani, ba abin da zai canza imaninsa. Wa'inda suke yaƙi da wannan karatun ta wannan hanyar, duk wanda ake kai su wannan gurin, wannan ne yake shiga jikin yaran. Idan ko da boko me za a tusa maka ba zai iya canza ka ba. Idan mutum bai kai wannan ba, aka tura masa ABCD ya fara haddacewa kafin alifin ba'un ya haddace ya kai wannan, na rantse da Allah sai ya zama rabin sa duniya rabin sa lahira, ko duniya tafiyawa. Amma idan aka samu wannan, to an gama zuba maka dukkan imani. Wa'innan turawa sun sani dalilin fitar da nazari kenan, dalilin fitar da nazari kenan, saboda yaranmu mu karatun Qur'ani yake ba su su fara kafin a ankara sun tafi. To duk wanda yake da wannan ilimin kuwa in ka duba ko me aka zo aka saba sai ka gan shi yana da imani, yana tausayin al'umma. To amma wallahi tallahi in bai yi wannan ba, wallahi imaninsa baina baina ne, yana nan ne kawai yana yawo, illa nadiran, ba kowa ne yake sha ba. Wannan fitar da nazari akan wannan aka fitar, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'limu sibyan sigari kan naqashi fil hajar. Yara ƙanana ƙanana in suka san ilimi to kamar zane ne a dutse. Wa ta'limu ba da ma ya kabura, bayan mutum ya yi girma ya nemi sanin ilimi, kalkitabata alal ma'i, kamar rubutu ne akan ruwa. Wancan tabbatacce ne, rasiki ne. To rusuhin ilimin to shine ainihin abin da ake to su kuma sun san cewa imani zai yi amfani, imani zai yi amfani, za a amfana. To shine wa'annan fa illan da ake ta gaba. Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya kara mana son manzo Allah. Ya rabbi bizati wa bis sifati.